Ga al'ada, duk inda mulki ya juya irin haka nan, to muhimman garuruwa masarauta na tura ɗiyanta can saboda su jagoranci garin don kawai security na daula. Kawai da lokacin da Shehu bayan jihadi, kaga ai mafi yawa duk manyan garuruwa na ribaɗi 'ya'yan Shehu Ɗan Fodiyo na da jikoki ne an kai turawa.
Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da kan zo muku daga tashar Amhar TV. Bashar M Umar Tota suna nake farin cikin kasancewa da ku. Farfesa Attahir Ahmad Sifawa, mataimakin shugaban jami'ar Sokoto a sashen mulki, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usman bin Fodiyo da ke garin Sifawa, ya muna cikakken bayani akan tarihin Sifawa.
Garin Sifawa gari na wanda yake mai daɗaɗɗen tarihi. Galibi garuruwanmu waɗanda yake daɗaɗɗu irin wannan, to za ka isko cewa wani bi ana ta ƙoƙarin lalube game da tarihinsu can tale-tale, na ƙoƙarin binciko a haƙiƙanin tarihi asali da kafa su. So amma dai ga bayanan da an ka samu na masana cewa ana hasashen cewa wanda asalin wanda ya kafa garin Sifawa, to wani mutum na wanda ya fito daga yankin Borno, saboda wasu dalilai na siyasa can, to ya zan ya baro yankin nasu ya tafi wannan yanki ya zauna. So amma gari na wanda aka ƙiyasta cewa yanzu zai yi shekara 800 zuwa 9 da kahuwa, saboda ya kahu kusan shekara fiye da 200 kafin kafa daular Kabi lokacin Muhammadu Kanta. Kuma daular Kabi zuwa yanzu an shekara 500 har da ɗan wani abu. Shi yasa aka ƙiyasta mai shekara aƙalla 800 zuwa 9 da kahuwa. Kuma lokacin da aka kafa shi, ko da an ce ana tsammanin wanda dai ya kafa shi, wanda har garin ya ka ansa suna ne, to mutumin Borno na, wanda yake suna na kawai ƙabila ko kuma wasu 'yan sarauta, ko a ce Turankawa. Turankawa ga Sokoto, kaga galibi duk da yake akwai Turankawa ko bancin jikokin Mujaddadi, amma jikokin Mujaddadi sun anshi. Da an ce Turankawa, kaga alaƙa ta kusa da aka jingina shi na ga Mujaddadi Shehu Usman bin Fodiyo. Haka to Sifawa ana jingina shi ga wannan daular ta Saif bin Ziyazan ko kuma Ali Hassan, wanda yake shi ya kafa daular Borno. Yana ganin daga cikin zuri'a ta yana wanda daga cikin saboda wasu dalilai na siyasa ya bar gida, kuma har ya samu kai ne wannan yankin ya yada zango, wanda yake ko da ka taho ka kafa gari, mutane za su ci gaba da zuwa zauna tare da kai. Wani lokaci kuma za ka ma iske garin, amma ka zauna saboda tasirin da kake da shi ko kuma wata gwarzantaka ko abin ga, sai ya zan ka mamaye garin, sai garin ya koma ka wani naka kusan ka shahe kowa. To Allahu alamu, ana tsammanin ɗaya daga cikin haka ya faru, kuma sai zan garin an samu suna ne da cewa Sifawa. So garin yana nan yana wanzuwa, akwai al'ummomi ciki daban-daban irin su Bare-bari da Hausawa da Hillani, musamman Sullubawa, kafin daga baya Hillani, sauran ƙabiloli na Hillani su taho. Wanda su Hausawan suna suka zan Kabawa. Bayan kafa daular Kabi, sai zan tunda yaren Hausa ya samu, to sai zan nan kusa-kusa daular Kabi sai ta ansa, sai zan mafi yawa an ɗauki Hausawan Kabawa, wanda yake akwai Zamfarawa, akwai Gobirawa daga baya. So bayan dai kawai ce bayan kafa garin, tarihi ya tahi har zuwa lokacin da Muhammadu Kanta ya bayyana a wannan yanki. Muhammadu Kanta mutumin Katsina na, ba Katsine na, Katsina Ala, ba abin game ga suna kenan Kuyan Bana ta yanzu ko kuma Ɗan Sadau.
An yi lokacin da an ka samu wata ƙaramar daula a wurin wanda Katsinawa su sun ka taho sun ka kafa masarauta a wurin. Ita Ɗan Sadau. Shi ne Kuyan Bana kenan. A wannan lokaci ana kiranta Kuyan Bana. Katsina Laka. Ga wannan sunan daular su Katsina Laka kenan, saboda ya zan wurin cikin hadama yake. Suna da ƙasa mai kyau da hadama da ruwa. Yana yiwa akan wannan na sun ka samu wannan suna Katsina Laka, bancin waccan Katsina da an ka sani. Kuma can Katsina ita fara kahuwa, daga baya sun ka to sun ka kafa wannan ƙaramar daular. To suna mulki nan, shi Kanta ɗan ɗan magajin garin wannan gari na Kuyan Bana, wato Katsina Laka a wannan lokaci. So saboda shi ma wasu dalilai dai na sarauta da aka gani daga cikin tarihin da aka basuwa na Kabi, cewa lokacin da sarautar magajin garin ta faɗi bai samu ba sai ya bar gari. Ko kuma a'a, ba sarauta ta faɗi ba, sarauta ta kucce daga gidansu. To kasance sarauta in ta kucce ga gida, kawai da kai san matsalolin siyasa na yanzu, waɗanda na siyasa ana gallaza musu, to haka ga wancan lokaci. In ƙabila ku ko dangin ku ko gidan ku ko ɗakin ku sarauta, to yana iya tahowa da wasu matsaloli. To da ya bar dai gari tun yana ƙarami sai ya shigo. Ga wata ruwaya suna cewa ya taho tare da wani daga cikin 'yan uwan uba ne, wanda ko ɗan koli na ko kuma ɗan kasuwa na, shi ya taho da shi cikin yawo ne na kasuwanci da bainan bainan. Amma da ya taho nan wajen Gulbin Kabi, wajen tsohuwar Leka kenan, sai ya bar shi. Ga wannan lokaci duk akwai garuruwa na Kabawa daban-daban. Sai ya bar shi na hannun wani Bahillace ya kula mai da shi. Wanda yake akwai dai tarihi mai tsawo na Muhammadu Kanta, tunda ba shi za mu yi ba, amma dai muhallin shahid, lokacin da ya girma ya zan soja barde ƙarƙashin daular Songhai, ko a ce komanda na sojoji. So lokacin da an ka taɓa zuwa wani yaƙi a Hir, an ka yaƙe su, daular Songhai ta yaƙe su, bayan an dawo an ɗan samu rashin jituwa wajen rabon ganima, wanda yana ganin ba a ba shi rabo wanda ya dace da shi ba, da shi da mayaƙa ne, wanda an ka ɗan samu rashin jituwa. Magana dai da nuna rashin jin daɗi sai zan ka tawaye. Ga tsarin soja, kaga tun can tale-tale balle yanzu, iyaka duk abin da an ka ce ka yi ɗa'a kuma ba ka complain balle ka ce baka yadda ba. To wannan dai saɓanin da sun ka samu sai yasa ya zan tawaye ya ginu, kuma kasancewa mutanen wannan yanki sun gaji da mulkin na Songhai. Lokacin da sun ka samu wani zarumi irin Kanta ya nuna ƙoƙarin su haɗa kai su yi tawaye su bijire ma waccan daula don samu 'yancin su, sai zan ya samu goyon bayan mutane garuruwa waɗanda a wanga yanki ga wannan lokaci, kuma sun ka haɗa kai sun ka bijire sun ka yi tawaye ƙarƙashin jagoranci ne. An yi ta yaƙe-yaƙe tsakanin su da daular Songhai na ƙoƙarin ganin cewa a karya su a maishe su ƙarƙashin mulkin, amma dai Allah ya ba su nasara, yanzu sun iya kare kansu, wannan tawaye da 'yancin su da sun ka abin ga ya tabbata. Daga cikin garuruwan da na ba da gudunmawa ga wannan lokaci, Sifa na daga cikin garuruwan da ga wannan lokaci sun ka kahu, kuma akwai Magaji. Magaji shi a sunan mahiyawan sarautu, ko da shi ma Kanta ai kaga ɗan ɗan magajin Kuyan Bana na. To ko Sifa ga wannan lokaci suna da jagoranci ƙarƙashin Magaji. Tarihi ya nuna cewa akwai wani magaji da an kai da aka ce ma Magaji Lawaya. Da shi wannan Magaji Lawaya ya shekara 200 kafin tahowar Kanta da wucewa. Shi ya fara gina garin Sifa, ya mai ganuwa ya gewaye shi. Kaga shekara 200 kafin tahowar Kanta aka gina ganuwar garin Sifa ta farko, wanda yake ga wannan lokaci suna saman dutse. Wannan dutsen kusa ga inda bariki take yanzu. To nan bayan bariki wannan dutsen nan garin yake asali. Ya yi can har wajajen hanyar da ka wucewa Badau, har inda aka idi ga wanga lokaci. So ga wannan lokaci saboda wannan tsaunin garin yake. So a taƙaice dai garin ya taka rawa wajen ba Kanta goyon baya na a yi wannan gwagwarmaya an ka samu 'yanci, daular Kabi ta haɗu. Kuma daular Kabi ta haɗu kasancewar garin akwai shi kuma yana cikin muhimman garuruwa ga wannan lokaci, ga irin ci gaban wannan lokaci. To sai zan da sarauta ta Kanta bayan ta kahu, sai zan wanda at Sarki ga wannan garin. Tarihi ya nuna cewa ya auri ɗiyar Kanta. Kanta ya ba shi ɗiya tai, ya aure ta. Saboda haka dai akwai da auratayya tsakanin su waɗanda ka jagorancin garin Sifawa da abin ga. Kuma da daular ta haɗu, Kanta ya tura ɗa ne a matsayin sarki na wannan gari. Madalla, Sifawa ya sarauta garin. Ɗa ne Amadu, babban ɗa ne, shi ya sarauta wurin, ga abin da bincike na tarihi ya nuna. Kahin lokacin da bayan Kanta ya rasu, ya tai ya gaje shi a matsayin sarkin Kabi gaba ɗaya. Kuma ko bayan wucewa tai, an samu 'yan sarautar Kabi sun ci gaba da jagorancin garin. Ga al'ada, duk inda mulki ya juya irin haka nan, to muhimman garuruwa masarauta na tura ɗiyanta can saboda su jagoranci garin don kawai security na daula. Kawai da lokacin da Shehu bayan jihadi, kaga ai mahi yawa duk manyan garuruwa na ribaɗi, 'ya'yan Shehu Ɗan Fodiyo na da jikoki ne an kai turawa. Duk inda an ka tura su, ba a tunanin a samu tawaye ko wani zagon ƙasa daga wannan ɓangare, tunda akwai ido na masarauta, babu za a iya cutar da masarauta. To wannan dalili sai sa su ma ga wancan lokacin Kanta bayan kawar daular, mutanen da ka sarautar Sifawa sai zan sun anshi sarautar ɗiyan sarautar Kabi. Waɗancan masu sarautar ta asali kaga sai ta hita hannunsu, sai dai a ba su wani matsayi ci ya zan suna da hannu wajen gudanar da sha'anin al'umma, amma dai ba su ka sarauta ba. An ka ci gaba da wannan. To bayan lokacin da daular Kabi ta shekara kusan 200 da 'yan ƙwarori, lokacin da an ka karya daular Kabi daga headquarter ta Surame, don dama asali Leka na aka mazauni ko kuma garin shi Kanta, amma lokacin da daula ta kahu, to sai mai da headquarter ta Surame. Surame har yanzu tana na wajen Binji da Silame, babban gari na wanda yake ginanne, ya kamata ka samu lokaci ka tai ka gani, har yanzu sauran katangarsu tana nan bata ida rugujewa ba. So lokacin da an samu gabin Gambiza da Buzaye, masarauta ko kuma daular Ahir da ta Zamfara da ma har ta Gobirawa, to sun haɗa kai lokacin har Borno ta yi kawo ma daular Kabi hari, saboda suna jayayya na ƙoƙarin abin da shahi kasuwanci da ka kai da kawo ga wani lokaci na Sahara. To ana kusan shi an major hanyar samun gina tattalin arziki ga wani lokaci na masarautu. To akwai jayayya tsakanin daular Borno da ta Songhai da ta Kabi. Balle su waɗanga ƙananan daulolin irin na Zamfara da daga baya da ta Ahir da ta Gobira da ta samu. Sai zan duk kowaɗansu suna adawa da Kabi saboda ta mamaye wannan hada-hadar ta cinikayya da kai da kawo na kasuwanci ga wanga yanki namu na ƙasar Hausa. To sun ka haɗa kai dai sun ka ci gaba da yaƙar ta har an ka samu an karya daular. To lokacin da daular ta karye, sai zan masarautar ta rabu biyu. An samu 'yan sarauta masu ƙarfi waɗanda ka biɗar sarauta, amma dai sai zan mutum biyu su sun kai ƙarfi. Akwai Tomo, sannan akwai Muhammadu Nasifa. To waɗanda su a waɗanda na ƙarfi cikin 'yan sarauta masu biɗar sarauta bayan an kashe sarkin, an karya garin kuma abin ga. To ga wannan lokaci da sun ka rabu biyu, sai Tomo, wasu daga cikin masu naɗa sarauta sun ka ce Tomo sun ka zaɓa, wasu sun ka ce Muhammadu Nasiha sun ka zaɓa. To da an ka samu wannan matsala, sai daula ta rabu, Muhammadu Nasiha da jama'a ta ce ya yi Sifawa, Tomo ya yi Birnin Kabi. To bayan ɗan lokaci dai Tomo bai daɗe ba sai ya rasu. To lokacin da ya rasu, shikenan sai Muhammadu Nasiha an haɗa mai gaba ɗaya sarauta, madalla, ya zan gaba ɗaya an naɗa shi a matsayin sarkin Kabi. Kuma bayan an naɗa shi sarkin Kabi, sai ya zauna ne yana sarauta. Bayan ɗan lokaci kaɗan sai ya bar ɗa ne nan Birnin Kabi ya mai magajin garin Birnin Kabi. Sai shi kuma ɗauko tawaga ta yi ya dawo Sifawa. Saboda haka sai hedikwatar Kabi ga wannan lokacin bayan mutuwar Tomo ta dawo Sifawa. An shekaru ya zan nan na hedikwatar Kabi gaba ɗaya take. Yana mulkin Kabi daga Sifawa. Can Birnin Kabi da an kai sabon birni na Kabawa, to sai zan ɗana ya bari a matsayin magajin gari yana kula da garin, amma dai shi da sauran sarakuna suna nan Sifawa zaune.
To bayan wucewa ta an samu wasu daga cikin ɗiya da jikoki ne waɗanda su ma sun mulki daular ta Kabi. So ana nan har lokacin da farkon ƙarni na 1800, wato 19th century, lokacin da jihadin Shehu ya taho. Bayan an yi jihadi na Shehu, tun lokacin farko-farkon jihadi, cikin kai da kawon da ya kai ya biyo nan, tun shekara ta farko ta jihadi ya biyo Sifawa, ta Magabci da Yabo da wasu wurare, amma sannan bai zauna ya ɗau lokaci ba. To amma bayan ya tai ƙasar Zamfara shekara ta 1805, daga ƙasar Zamfara Sabon Gari sai ya koma Gwandu. Yana nan Gwandu an ka ci gaba da yaƙi, an ka cinye daular Kabi, kuma har shekara 1808 an ka samu nasarar cin garin.
Jagorancin shi wancan ɗan
A'a, a'a. Ai tarihin masarautar Kabi ni shi ya sa ni ce daga shekarar 1804 lokacin jihadin Shehu ya fara. Bayan an yi mai mubaya'a a Degel, ya yi hijira zuwa Gudu. To bayan an yi mai mubaya'a a matsayin Amirul Muminina, ya hijira zuwa Gudu saboda tsangwamar da ya sha da su sarakunan Gobir. To ba da daɗewa ba sai dai yaƙi ya faru tsakani ne da daular Gobir, wanda yake yana Gudu lokacin da an ka fara yaƙin, kuma shi yasa an kai wannan yaƙi na farko, yaƙin Tafkin Kwato. To da an kai yaƙin Tafkin Kwato kuma sun ka samu nasara ga Gobirawa, to sai zan ya san da cewa dole za su dawo mai da martani, kaga zama Gudu bai yiwuwa gare su. Shi yasa ga wannan lokaci sai sun kai hijira sun ka abin ga. Shi yasa bayan dai ya ɗan zauna wurare ba da daɗe ba, zama na daɗewa ba, sai an ce cikin wannan yawon da ya kai har Sifawa ya biyo, ya biyo a Magabci, ya biya Yabo, amma sai wuce ƙasar Zamfara. Don ga wannan lokaci ƙasar Zamfara ta yi sassabci, saboda a da da akwai Gobirawa su sun ka karya daular Zamfara, akwai gaba. Shehu ya tashi yana faɗa da Gobir, sai zan Zamfara suna goyon bayanai. To tun da Zamfara ta yi sassabci, ana buƙatar abinci da za a ba mujahidai da sauran, sai ya Zamfara sun ka zauna Sabon Gari. To da Sabon Gari shi ma ba da daɗewa ba, ya zan sarakunan na Zamfara sun fara juya musu baya. To shi yasa sai sun koma Gwandu shekarar 1805 kenan. Saboda haka sai sun ka zauna nan Gwandu. To dan sun fara yaƙi da Kabi tun suna Sabon Gari, amma da sun ka dawo Gwandu an ka ci gaba da yaƙar Kabi, an ka cinye daular Kabi. Saboda haka sai shekara ta 1808 sannan ƙarƙashin jagorancin Shehu Ɗan Fodiyo an ka samu, ƙarƙashin jagorancin rundunar da Muhammadu Bello, an yaƙi kusan uku da Alƙalawa kafin a ci su. Sai ga na uku sun ka samu sun kai nasara ga Alƙalawa. To da sun kai nasara ga Alƙalawa, kaga jihadi da daula ta kahu kenan. To ga wannan lokaci ko da an ka ci an ka karya Alƙalawa, Shehu da jama'a ta suna Gwandu zaune. To shi yasa bayan an gama cin garin Alƙalawa kusan shekara guda kuma wasu watanni, sai Shehu ya yanke shawarar yin hijira daga Gwandu, sai ya dawo garin Sifawa shekarar 1809. To da wannan lokacin na sai an ka baro Gwandu an ka dawo Sifawa. Saboda haka gaba ɗaya sai daular ta komo Sifawa, ga daular ta Sokoto. Yanzu da shekarar 1809 har 1815, to Shehu yana Sifawa, kuma da nan na aka gudanar da mulkin daular gaba ɗaya. Saboda haka kaga garin Sifawa ya taɓa zama hedikwata ta daular Kabawa lokacin Muhammadu Sifawa, kuma ya taɓa zama hedikwata ta ga daula ta Usmaniya lokacin da Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya baro Gwandu ya dawo Sifawa da zama. Saboda haka shi yasa aka yi ma garin kirari da cewa masifar Kabi da Gobir. Saboda haka kaga sukan su Kabawa kusan lokacin da aka karya daular tasu gaba ɗaya, da ƙarshe dole Sifawa ta dawo. Su ma Gobir da an ka karya daular tasu, kaga sai Shehu Ɗan Fodiyo shi ma Sifawa ya zauna, kayan daga baya ya yi ƙoƙarin lallaɓa ta ya dawo Sokoto. Sarkin Musulmi Bello lokacin yana kula da wanga yanki na Abinga, shi ya kafa garin Sokoto.
Saboda haka shi yasa kuma ya bi wasu hanyoyi dai ta hanyar manyan almajiran Shehu ya lallaɓai ga cewa ya dawo don ya samu gari ne albarka, ya dawo ne ya zauna.
A nan za mu dakata, sai ku tare mu a wani shiri na gaba domin jin wace irin tsaraba za mu zo muku da ita. Sai ni da na jagoranci shirin, Bashar M. Umar Tureta, nake muku fatan alkhairi.
Ga al'ada duk inda mulki ya juya irin.